الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتفكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya shirya da mu.
وقالوا إن نتبع الهدى وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Hmm? Na'am.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ci gaba.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تدوره معصية ما أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا ينقصه كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالأقل وشرفه بالإيمان وميزه بالأقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجة البيضاء على الطريقة الوادحة الجراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. وبعد، ‘yan uwa musulmi, mutanen garin Tawa da sauran baƙi, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku manta abin da ya tara mu nan, mun taru ne don mu taya dan uwanmu musulmi da ya samu aure, Malam Haruna, murna ta walima. Muna yi masa addu'a Allah ya sanya albarka cikin auren nashi. Sauran musulmi waɗanda ke da aure, Ubangiji Allah ka ba su abin ciyar da iyalin, ka ba su zama lafiya akan kitabu wa sunna. Waɗanda ba su da, Allah ka ba su. Wato jikina ya sanyi lokacin da na ga wani mai wa'azi kama ana jijjiga jikin shi yana jan ayoyin Qur'ani, sai na ga kamar in zama na in ci gaba da saurare. Amma sai aka nemi ni ma in samu abin da na faɗa, ko ya raga ko ya yaye gaba ɗai ga mu. To Alƙur'anin da ke gidan shugaban Izala shi a gidan shugaban ɗariƙa. Don haka malam, In ka buɗe Ƙur'anin ka ji an ja wata aya ba ta cikin Ƙur'anin ka, zo ka ƙaryata. In ko ‘yan izala sun faɗi wata magana ba daidai ba, zo ka gyara. In ko kana son maƙabala, ga Abubakar Giro daga Argungu, sai ka zo ku yi. Babu faɗa, babu zagi. Duk ‘yan izala da suka zo su aje Ƙur'ani su gefe, ka ɗauko naka ɗaki ka kakkaɓe mai ƙura ka kawo ka buɗe a yi maƙabala da kai da shi. A ja maka aya cikin shi don ka san mu ba wani Ƙur'ani gare mu ba sabo. A'a, Ƙur'anin nan na gidanka in dai irin shi ne a akwai Makka, ɗakin Ka'aba, irin shi ne an London, irin shi an Nijar, irin shi an Najeriya, to haka ne kuma irin Ƙur'ani ne a gidan dukkanin wani ɗan izala. Amma mun sani wasu sun ilimi na Muhammadiyya sun mai da abin kasuwanci, suna samun kuɗi ga jahilai, suna samun goro, komi sai a ce ina na malamai, komi a ce ina na malamai. To in ba ƙarfin imani ba yana da wuya malami ya bauɗe, in ya ga gajiya sai ya riƙe. In kuka zo ku yana son ya ɓadda ku, sai ya muku kwandemin, sai ya kawo wata magana mai girman gaske don ɗaya hankalinku ya tashi ko sauraren su kada ku yi. To amma addinin musulunci ba haka yake ba. Ko Kirista ya ce zai yi wa'azi, an yadda musulmi ya saurara don ya ji ɓannar da suka ya zo ya yi wa'azi ya tabbatar da ɓannar. To kai ka ce ma almajiranka kan ma su je su yi ta gudu. To ya za a yi su gane magana da ka gaya musu gaskiya ce ko ƙarya? To Ƙur'ani sura 114 ne, yana da aya 6,666. Wasu ruwaya an ce 6,636. Alaramma koma cikin sura 114 kan aya ta 54 don ka gaya musu labarin manya-manyan kafirai da suka yi zamaninsu a duniya, Allah ya kwamɗe su, ya nannake su, ya ragargaza su, suna wuta. Kuma Allah ya tabbatar da nasarar addini. Sura ta 54 ana kiran suran Suratul Qamar. Dalilin saukar da waɗannan ayoyi na farko, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai sun same shi, suka ce ya Muhammadu, ka fa zo da babban abu, ka zo da sabon addini, amma abin da muke so, ka ga wata gayatar sama, muna son ka sa ya tsage biyu, bari ya faɗi ƙasa, har in mun ka ga haka mun tabbata kai annabin Allah ne. Amma in watan bai ɓare biyu ba, ba mu yadda kai annabi ba ne. Annabi ya ɗauki alƙawali tsakanin shi da su. Idan na yi addu'a Allah, ni ban iya tsage watan, in ji annabi. Yace amma idan na yi addu'a Allah ya tsage watan, ɓari ya faɗi kamar yadda kuka nema, za ku musulunta? Suka ce eh, za mu musulunta. Kamar mushriki ya zo ya ce ba ni ayar Qur'ani inda an ka ce ba alaya, ko ka bani hadisi, ko ka bani hujja inda an ka ce salatul fati ba addini ba ce. Kamar mutum ya zo ya neme ka irin wannan hujja. To bari mu gani, mu shiga cikin Alƙur'anin, mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi addu'a me ya auku.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Da Annabi ya addu'an sai wata ya wani irin sama'u ta wani irin girgiza, kawai sai wata ya tsararar tsage biyu, ɓari ya faɗa can ƙasar Saudiya. Wasu na ganin ɓarin ya faɗa ne a can kogin Nil. To shine sai Allah ya ce to a gaya muku, ganin tsagewar wata ɗin nan iqtarabatu sa'ati, tashin kiyama yayi kusa. Ina alamunsa? Wan shaqqal kamar, ga wata ya tsage, ɓari ya faɗi. Wannan shine alama ayi kusan tashin kiyama. Sun cika alƙawari kafiran ko yaya?
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا ويقولوا سحر مستمر.
Ba ni zaton akwai kullu wurin ai. Sai dai wa in yaro ayatan yu'ridu.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce makiya Allah idan sun ga aya Allah wadda ta tabbatar da hujja akan abin da suka nema, hawa yau yu'ridu, za su bijire na, ba za su yadda ba, za su riƙa faɗa suna cewa wannan sihiri na kawai, Mustamir, wanda yake mai dagewa, ba su yarda da shi ba. Aya ta 3 yace mi?
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Gashi wata ya tsage ya faɗi, kun san kahiri bai da alƙawali, mushriki bai da alƙawali. Sun yi alƙawali da annabi, Allah ya gwada musu ayan, sun ƙaryata. To haka ne ku diba da mutane mu suke alƙawali. Mutum na in zai shiga cikin masallaci sai ya fara ya ce bismillahi wa annal masajida lillah, ko sai sun fara jan wannan aya, sun tabbata masallacin nan na Allah. Kawo ma aya in ka koma can suratul jinni.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Su za su ja wannan aya su ce hakika masallatai na Allah ne, saboda haka Allah ya kafa doka kada a bauta ma kowa cikin masallaci sai shi. Bayan sun ja wannan aya su shiga masallacin, kafin an jima sai a ɗauko kyalle a yaran da abawur ana gumza. An kwanci alƙawalin can fa. Kaga sun yi daidai da wa'incan kafirai da suka yi alƙawali suka saba. Sannan cikin fatihar suna ce ma Allah iyyaka na abudu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kamar sun nuni Allah, suka ƙara tabbatar ma Allah, Allah iyyaka, kai kadai, kafin kai kadai Allah na abudu, kai kadai muke bauta. Bayan sun ƙare sallah sai a jawo kyalle. An walwale alƙawali ko ba a walwale ba? Sun yi daidai da wa'yancan kafirawan farko kenan. Sai kuma ka ce mai a gaba?
واتبعوا أهواءهم.
Sai suka bi son zuciyarsu, wato suka bar gaskiya suka bi ra'ayin abin da suke so don su tara kuɗi.
وكل أمر مستقر.
To kowane al'amari idan manzo ya bada labarin sa yana da matabbatar aukuwarsa. In an gaya maka in ka bi addini da gaskiya Allah zai saka aljanna, to alƙawalin na Allah, Allah ya ce a gaya maka ba shakka haka din ne. Haka idan ka butulce ma Allah, alƙawalin nan da Allah ya yi babu shakka na shiga mutum wuta, to za ka shige ta. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kowanne mutum kake ganin sa a doron ƙasar nan yana da gida biyu a lahira, yana da gidan aljanna, yana da gida na wuta. Tun ma baka yi aure ba, yarinya tana tafiya ga godabi bata ma yi aure ba, Allah ya rubuta a lauhil mahfuz ɗa nawa za ta haifa kuma wane ne mijinta. To duk ɗiyan da za ta haifa tun ba su zo ba, Allah ya gina musu gida guda biyu, ɗaya a aljanna, ɗaya a wuta. Ya rage naka aikinka sai ya saka gida ɗaya, sai a kulle ɗaya. In ma ka bi Allah a saka aljanna, in ma ka bi shaiɗan a kai ka wuta. Sai kuma me?
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Labarai daban-daban ya zo ma al'umma. Labaran da aka ba su akwai tsoratarwa ƙwarai, irin su labarin Fir'auna, irin su labarin Ƙaruna, irin su labarin Lamaruzu, irin su labarin Walid ibn Mughira na Makka, irin su Utuba, irin su Ƙanƙamu, irin su Hanhamu, irin su Bukta Masar wanda ya gina aljanna abun nan gida a duniya, yace ga aljanna Allah, duk wanda bai son Allah ya zo ya shiga, da duk sauran makiya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu tanadi, tanadi mai tsanani. Sai kuma me?
حكمة بالغة.
Wannan wata hikima ce isasshiya daga Allah. Allah ya tabbatar da hujjojinsa in ɗau'an wa karhan ka sadu da guda ɗaya a ranar kiyama. Sai kuma me?
فما تغني النذر.
Idan Allah ya samu munafikin Allah ne kai, ko Allah ya samu shiriki ne kai, Allah ya ce gargaɗi da wa'azi baya amfanin ka, wa'azi yana amfanin mu'mine ne kawai.
فتولى عنهم.
Ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka juya ka ba su baya, ka ƙyale su, amma akwai ranar da kiran ga da kake yi dole su zo.
يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
In dai su je wurin wa'azin, in kada su je, akwai ranar da mai kira zai yi kira, shine mala'ika Israfilu a cikin ƙaho, wanda tun sanda Allah ya halicci sama da ƙasa an ba shi ƙahon ya riƙa a baki, jiran ɗai yake Allah ya ce busa tashin kiyama, sai duniya ta yi kaf. Sai kuma me?
خش عن أبصارهم.
Ƙasƙanci zai lulluɓe idanun mushrikan Allah da ‘'yan bid'a da sauran maƙiya Allah. Sai kuma me?
يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Idan mala'ikin ya busa, za ka riƙa ganin ƙasa tana ɓarɓarɓar, tana ɓaɓɓarewa ko ina, inda ma ba ka zato akwai mutum, sai ga ƙasa tana tsagewa kawai. Kafin an jima ƙashi da tsoka da sura sun haɗu gaba ɗaya suna sheƙawa zuwa ga wurin Allah, wurin wani irin abu a baƙya ma shine hisabi. Ɗau an wa karhan, dole ku je.
كأنهم جراد منتشر.
Idan suna tafiya ka annabin jaradun, ka ce wata irin fara ce ta lulluɓe ganyen ice ko kuma ganyen haki, sai ka kama ka jijjiga, ɗayan ta faɗi ƙasa, ɗayan ta yi sama, ɗayan ta yi gabas, ɗaya ta yi yamma, ɗaya ta yi kudu, ɗaya ta yi arewa, ba mai tambayar labarin ƴan uwarta.
مهطعين إلى الداعي.
Suna gaugawa zuwa ga shi mai kiran, wanda yake shine mala'ika Israfilu, don a tara su wuri ɗaya, kowanne ku ya zo a yi masa, da mata da mace da namiji, kowanne ku za a yi masa hisabi gwargwadon aikinsa.
يقول الكافرون هذا يوم أسر.
Wanda yake kafiri ne a rayuwarsa duniya, da ya ga wannan rana sai ya ce kai, haza yawmun asr, wannan yini ne mai tsananin gaske, babu sauƙi cikin wannan yini sai masiba.
كذبت قبلهم قوم نوح.
Idan mutanen garin ku yanzu sun ƙaryata wa'azi, har sun haɗa muku da jifa, har sun haɗa muku da ƙarya, har sun haɗa muku da ƙazafi, har suna gaba da ku, har suna ɗaukar muku matakai, Allah ya ce a baku haƙuri, a baku haƙuri in ji Allah. Gabanin ku al'umma annabi ku zo muta sallallahu alaihi wasallam, mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sun ƙaryata annabin Allah annabi Nuhu. Me?
وكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Sun ƙaryata bawa mu har suka ce masa majanunu, mahaukaci na, wasdujur, suka tsawace suka ce te ba su wuri. Wata rana sun haɗa masa gang har da ɗan cikinsa Kal'an, aka zo aka yi mitin, abin da ya kamata da shi sunansa Abdul Gaffar, abin da ya kamata da shi mu ɗibga masa kashi. Sun ka ɗaukai suka yi ta duka, suka ɗaukai daji suka kai suka yadda cikin juji. Kwa ɗebo shara sai ya ji mutum na eh, sai ya yaɓa masa. Da ya diba ya ga Abdul Gaffar ne sai ya yaɓa masa. To in ya tashi sai ya kama addu'a, Allah ka shirye da wa'annan mutane, Allah ka shirye da wa'annan mutane. Kai ni Allah ya ce mai inna hulan qala ya Nuhu.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Sai muka yi wahayi ga annabi Nuhu. Allah ya ce annabi Nuhu kai haƙuri, lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ba wani ahli sunna daga yanzu, duk wanda kaga an haifa yanzu mushriki na, dan bid'a ne, kafiri ne.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Amma kar ka yi bakin ciki ga aikin. In kaga mutum na shirka yana faɗa da addini, kada ranka ya ɓaci, Allah yana masa talala ne, akwai lokacin da zai kama shi kamo ɗaya jumlatal wahida, sai gashi babu shi. Saboda ka ya Nuhu ka tai kai haƙuri. Nan sai Allah ya canza masa suna daga Abdul Gaffar sai ya kira shi Nuhu, ma'ana mai nishi, saboda makiya Allah sun bashi kashi, an ka canza masa suna an ka bashi wannan don a ƙara darajar tashi a ranar kiyama. Me?
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Allah ya ce Nuhu, bar aikin wa'azi, bar aikin da'awa, sai ka sassaka jirgi. Wasu na ilfulka, tafi ka sassaka jirgi kawai. Wa'azin ma ka bari Nuhu, ka bari, za mu aiko maka mala'ika Jibril ya koya maka yadda ake sassaka jirgi. Bar wa'azin ma, tafi ka sassaka jirgi.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya ce kakka neme ni, kakka roƙe ni, kakka nemi afuwata ga maƙiya Allah, zan yi balbalin ruwan bala'i duk su halake gaba ɗai. Da jin haka annabi Nuhu, mala'ika Jibril ya zo, suka tai suna sassaka jirgi. Suna cikin sassaka jirgin ne ya auku anan?
ويصنع الفلك.
Mun ji wannan.
وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Na'am.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
In ka wahala saboda izala, wallahi kai haƙuri, wasu sun wahala kila fiye da naka, sun yi haƙuri, Allah ya ba su cikawa da imani. Amma haka ɗaya daga masallaci wurin wa'azi a sa kasir, a sa rawani, a tsaye da geme, kuma daddaɗi sai aljanna, kai sai ka sha wahala.
الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Wato ku kalli wannan aya kamar dai ana mamaki. A'a, a hasiban nasu yanzu ahli sunna kuna tsammani an yi tura ku a ƙyale kusa gaga, ku yi ta jin daɗi, kuna sallan ku lafiya lau, kuna karatu lafiya lau, kuna zuwa wa'azi lafiya lau.
Alhali wa hum la yuftanuna, su mutane suna tsammanin ba a jarabtar su, mashirikai su ƙyale ku, su da sun ka tabbatar da in sun ƙyale ku lahira za ku yi dariyar su, sai su ƙyale ku, ba za su yi muku kowa da jiha ba.
ولقد فتنا الذين من قبلهم.
Ci gaba.
فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce mun jarabci wa'yansu mutane gabanin ku taho, gabanin ku mun jarabce su. Mun yi haka don Allah ya bayyanar, Allah ya riga ya sani ko, don Allah ya bayyanar dan imani masu gaskiya cikin ku, ya bayyanar da waɗanda an makareta ga imanin. Da zarar gaba ɗaya wato matan in haka ce wa'azin nan na izala zaka je zan karɓe matan nan, yar buga za ta koma gida ne. Da ya ji haka sai ya ce awo to in dai wannan na sai ya aza ko wasa ne ko dai ka dawa gida, har da dan kohin da nika abin ga tato da shi, sai ya ga duk ta yaye ta koma gida. To haidu izala gade to dai shin dole na a ridda zashi faman yartadin minkum.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
Idan kai kayi ridda kai tsammani Allah zai tsaya nan, mutum guda shi na ridda daga cikin ku sai Allah ya fahimtar da mutum 100 don ya tufa asirin mumunai. Sanda duk kake ganin bari ka ja baya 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 saboda mata, ko ka ja baya baya don wani kuɗin abin nan makulin motar da ya baka, ko ka ja baya wai don gida, ko ka ja baya don wani abu, kana jan baya sai Allah ya gane da wa'ansu mutane kai ko da kai da mai gidan tun a duniya ku fara rikici, ranar kiyama ku tsine ma juna albarka kuma duk ku koma cikin jahannama. Saboda ka Allah ya ce mun jarabci wa'anda suke gabanin su kahin ku zo, mun jarabci wa'anda suke gabanin ku. Annabi Nuhu yana sassaƙan jirgi sai suna masa izgili, a'a sanu da aiki Nuhu, wa'azi kuma ya gagara, yanzu an dawo nan, ai da irin wanda kake kana matan mu kujeri suna zama suna tuka mana, to ai da kafi daraja. Sai ce musu in taskaru minna, in kuna mana izgili yanzu a duniya kuna dariya mu kuna ɓace mu, fa inna naskaru minkum, muku wata rana a ranar kiyama za mu yi dariya akan ku, ko tun a duniya mu yi muku izgili mu dora ganin ku cikin walakanci kuma ba ma agajin ku. Da haka sai ga jirgi an kare, sai Allah ya ce Nuhu in ka samu labari ruwa ya kulla daga gindin kaskon masa tanur, wata mata tana tuya waina, sai ga ruwa kawai ƙarƙashin tandan yana bubbuga. Ka san abin mamaki ko? To da ka samu irin wanga labari don da an ji shi za a ci gaba da faɗa. To da ka ji haka faɗa mu duk inda ahalin suna yake, mamani namiji da mamana mace su shiga cikin jirgi lokaci na yi. Annabi Nuhu an ƙare jirgin suna ta tahowa, a'a wai yaushe ruwan nan zai zo, ba ka ci za a kawo ruwan bala'i ba har yanzu.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah rama dakata kaɗan da wannan. Sai ga labari ya bulla. Ah, ga wata mata na tuya waina, ga ruwa yana bubbuga. Ga ruwa yana bubbuga, sai labari ya kawo ma Annabi Nuhu. Sai ce duk inda ahli suna suke kowa ya sa kaya ne cikin jirgi, duk a shiga cikin jirgi lokaci yayi. Saboda haka suka shiga cikin jirgi gaba ɗaya. A shekara nawa yi kina wa'azi?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما.
Daga nan me ya auku?
فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Shekara Annabi Nuhu yana wa'azi shekara 950, cikin dubu shekara 50 ne kawai babu, amma ka takal mutum 81 suka zama ahli sunna. Kuna ce ni mutum 81 annan? Shekara ku nawa da soma wa'azin? Ya kamata ku gode wa Allah. Ya kamata ku gode wa Allah. In ma wa'in gaɗe suka tsaya dama aljanna Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kuma cikin Qur'ani duk inda ake magana na ƙwarai sai a ce yan kaɗan. Duk inda aka magana fasikai da mushrikai da lala da ƴan tsibo da ƴan duba sai a ce masu yawa. Don haka ka gode in ka shiga cikin ƴan kaɗan ɗin nan, aljanna dama ta ƴan kaɗan ce. In ma baka da kuɗi Allah ya gane da kai, ka ga mai kuɗi bai gane ba, gode ma Allah don ya baka abin da bai bashi ba. Wata rana ko an ce mai ga mota ya shiga bai shiga, gudu yake yi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam an ƙare shiga jirgi gaba ɗaya. Ko kana iya tuna wajen kuma?
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Annabi Nuhu fa da arabahu sai ya roƙi ubangijinsa. Yana cewa ya Allah an rinjaye ni, Allah kawo mini agaji, masu kuɗi da masu mulki da miyagun malamai da miyagun limamai sun yi kutun kutun suna son su hana mu addinin mu, Ubangiji Allah ka kawo agaji.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Allah ya ce fa fatahna abwaaba sama, sai mun ka buɗe ƙofofin sama.
Allah ya ce duk inda wani ido yake na ruwa, maza sama'u ta tsade ta bare, ruwan bala'i, ba ruwan shuka ba, ruwan bala'i su ci gaba da sauka ƙasa kuma fa.
وفجرنا الأرض عيونا.
Ci gaba.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Wa fajjarna al-arda, Allah ya ce muka tsage ƙasa kuma. Allah ya ce duk inda wani bulbuta ta ɓare, ruwan bala'i su riƙa fita, ba ruwan da ake ɗiba ana ba dabbobi ana sha ba, da cikin gida da daji da dutse da fadama, ko ina ƙasa ta ɓare, ruwa ya fito na bala'i. Allah ya ce kafin sa'a ɗaya, kafin a jima, fatta kalma, ruwan sama da na ƙasa sun haɗu gaba ɗaya, Allah ya halakar da su. Su annabi Nuhu suna tafiya, wahiyya tajri bihim fi mawjin.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه.
Ci gaba.
وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Jirgin yana ta tafiya cikin kumfan kogi kaljibal, kamar wani irin babban dutse ne gashi nan. Duk wata irin dabba ta duniya, ba ta Nijar kawai ba, duk wani tsuntsu na duniya, ba na Nijar kawai ba, sai da Allah ya ce mala'iku su kamo mace da namiji su saka cikin jirgin. Kalli girman jirgin kenan, ga mutum 80 cikin jirgin. Sannan duk inda ke da akuya an kama akuya mace da namiji, kare mace da namiji, sanuwa mace da namiji, raƙumi mace da namiji, kaza mace da namiji, duk wani tsuntsu da kyasu, duk wata halitta Allah, Allah ya ce a kama.
نحمل فيها من كل زوجين اثنين.
Daga cikin kowane irin halitta a kamo mace da namiji a sa cikin jirgin. Kalli irin girman wannan jirgi kenan. Allah ya ce kana ganin jirgin yana tafiya kal jibal, kamar wani irin babban dutse ne gashi nan daga ga kawai yana tafiya. Annabi Nuhu yana cikin tafiya sai ya hangi ɗansa can gefe Kal'an. Don haka yana yiwa Allah ya gane da kai addini bai gane da ɗiyanka ba. Yana yiwa Allah ya gane da ɗiyanka addini bai gane da uwaye ba. Allah shina bayar da hikimarsa ga wanda ya so. Kana
يؤتي الحكمة من يشاء.
Allah na bayar da hikimarsa ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikima.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Duk wanda Allah ya bashi hikima ya fahimta da shi addinin musulunci, ya gode ma Allah, ba shakka Allah ya bashi hikima mai yawa. To ka dakata ana ruwan tufan, don ina so in shiga can tsakiya. Ruwan tufan, sama ƙasa ta haɗe, an halakar da duk makiya Allah baki ɗaya. Kyale wancan yaro na Kal'an, yaron Annabi Nuhu, don ka ci gaba da tafiya cikin Alƙur'ani.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Su mutane ahli sunna da Nuhu da sauran mammanai da ke tare da shi, mun ɗauke su a cikin wani irin jirgi ma'aboci ɓangare ɓangare da tuka da kusa, wanda sai da aka haɗa wannan bango da wannan aka danne saboda tsananin girman jirgin, kamar a ce ya girman tawa ma gaba ɗaya.
تجري بأعيننا.
Jirgin yana tafiya, amma da ganin mu muna kallon jirgin da mammanai ciki, a mala'iku na musu addu'a, kuma ana tafiya, amma ruwa suna nan suna ta abin nan. Ruwan tufanu har cikin garin Tawa sun zo. Duk abin da a bisa ƙasa na duniya gaba ɗaya, saboda Allah ya fushi da su akan sun saba ma annabin su, sai da ruwan ya take halitta Allah da kamu 12.
جزاء لمن كان كفر.
Wannan fa sakamako na ga wanda an kawa kafirci. Kafircin da aka yi, an kafirce ne saboda Allah, don haka Allah ya rama. Don haka idan mutum ya ja maka ayar Qur'ani sai ka ɓate ka hasala da shi, ba da shi kake faɗa ba, kana faɗa ne da ayoyin Allah. Domin da bai ja ayoyin Allah ba za ka zagai. Ba ku ganin mutane, mutum ya aifi ɗa, ɗan yana gidan mata, yana wurin giya, yana wurin wiwi, kullum bai sallah, sai dara, sai zuwa kiɗe-kiɗe da shedancin abubuwa duka. Sai ku ga tsoho ya ƙyale ɗansa, amma da ranar ɗan ya ce Allah ya zo da kasa ɗin wa'azi, sai a ce wani za a nuna ma rashin kunya. Ashe in kuka diba sai ku gane ashe su mutane in mutum ya halaka, ko kana iya tuna wajen waddu kenan ko?
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Manufarsu in ji Allah, abin da a gurin su dare da rana, da dai kun kafirce kun zama mushrikai yan bid'a yan uwansu kamar yadda su ma sun kafirce, sai ku zama sawa'an daidai ranar kiyama ba mai dariyar wani. Shine a gurin su. A koma cikin sura ta 54.
ولقد تركناها آية.
Allah ya ce mun bar jirgin Annabi Nuhu ya zama aya can ƙasar Jordan, a can wani tsibiri sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddar jirgin ya tsaya can, har ɗaya daga cikin mutanen Quraysh akwai waɗanda suka suka ga girman jirgin, suka tabbatar da abin da ake gaya musu gaskiya ne.
فهل من مدكر.
Allah ya ce a'a, ahli sunna yanzu da kuke zaune nan, fa hal min mudakkir, cikin ku ko akwai mai son wa'azi ya aiki da shi? Ga munan ya Allah.
فكيف كان عذابي ونذر.
To Allah ya ce a tambaye ka, Fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya kaga azabar ga da Allah ya yi ma mutane annabi Nuhu da sun ka kareta da wa'azi na, wato shi irin wannan halakawar wa'azi ne na Allah. To ya kaga irin wanga wa'azin Allah na halaka su da ruwan bala'i, kana so a ce da kai ciki? A'a.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Hakika mun sauƙaƙe alqur'ani, ku kama shi ku haddace. Kalli wannan yaro mala, yaro ne ƙarami, ko auren farin bai yi ba, ga qur'ani yana ta jaga kai kai da budurwa nake sai ce ina son shi. Eh, Allah ya ce wala qad yassarna alquran, haqiqa mun sauƙaƙe alqur'ani lizikr, dan ku dinga yin wa'azi ba dan ku rubuta kuna shin shi ba a cikin ɗakunan ku.
فهل من مدكر.
Allah ya ce a tambaye ku da kuke zaune nan, fa hal min mudakkir, cikin ku akwai mai son alqur'ani ya tunani ya bi shi? Ga munan ya Allah.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Adawa sun ƙaryata, yaya kaga azaba Allah da ya musu kuma da gargaɗin Allah ya ka gani? Adawa ba ade dai in dai ya balaga ya kato, sai ka auna zira'i haka ɗaya, ka koma ka auna biyu, sai ka kai tafiya zira'i 100, shine a girman ba ade guda da ya balaga. Amma ka kila yana gani ni auna da hannuna haka kila bai wuce huɗu ko biyar, na ƙare da girman ka ko kai bai da wuya ma ka samu haka. Eh, to cikin adawa wanda bai balaga ba, yaro wanda bai isa sa wando ba, sai ka auna haka zira'i 60 ka cimma wanda bai taɓa ina ruwan Jelani. Eh, sai kuma me?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Yanda Allah ya yi musu da annabin sai musu wa'azi suka ƙaryata, sun kai girman kai, su da iska wa'incan da ruwa ko ana nuna maka abin nan da kaka rayuwa da shi, in Allah ya ga dama da shi ya halaka ka. Akwai mai zama bai sha ruwa ba? To amma da ni an ka halaka mutane annabi Nuhu da ruwa ko? Akwai mai zama bai sha iska ba? Da ni an ka halaka wa'annan al'umma da iskan. Iskan da dare yayi dare, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'ika Mika'il ya koma can manisancin gabas, ya yi ma duk girgijen duniya kururuwa, ana son iskan bala'i ya taimaka ga mutanen Adawa saboda girman su ya taya halaka su a aji wannan. Sai da an kai awa kusan 6 ana tutsa ta hadarin, ana harzuka hadarin, mala'iku na tsorata shi, in ya saba ya raga makafiri, in ya shiga cikin mutanen nan to Allah zai masa azaba. Sai da iskan yanina yanina da subahin kawai sahiya tana wayewa, ko wata shi ya duba gaba sai ya ga bala'i kawai gashi nan tafi. Sai suka yi mitin da gaugawa, suka ce mu koma can bakin gari, mu koma bakin gari. Sai su kulla haka da hannayen su kukkulla haka, sai su kantare su ce ai mu irin tsawon ga da girman ga da Allah ya ba mu, ba mu tsammani akwai abin da ke iya karya mu. Bayan sun jera, sun yi attention, sun yi ready, sun shirya gaba ɗaya, da iskan ya zo Allah ce tanzi'un nasu.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Idan iskan ya zo, Allah ya ce da iskan ya zo haka yake jijjiga mutum, sai ya jijjigi girman mutum, ya ɗaga shi sama, sai ya faɗi shi pap, sai ya ɓare, ya ƙirƙire, ya wace ƙasa. In ya iske wasu mutum 10 sun majiya ƙarfi sun kukkulla, wai don kada iskan ya balle, mano kuma iskan ya kama gangar jikinsu saboda ƙarfin iskan kai yake ɓaɓɓalewa fal fal kamar takobi. Allah ya ce sai ga mutane kawai sun faɗi rigingine, ka ce wani irin itacen kututturi ne wanda an ka kikkire shi ya faɗi, ga su rigingine ko motsi igira ba ta yi, sun halaka.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
Tun daga ranar Laraba Allah ya fara zuba musu wannan iska. Ko wata shi Ibn Abbas ya ce akwai wani ango ne, ba ango Haruna ba fa. Eh, akwai wani ango ne, wannan angon tun da safe suna fitowa wani gida su sai ma iyalin su waina. Ya fito da ɗan kwano, amarya na can cikin gida tana jira, tana ɗaki. Ya fito da ɗan kwano ya sai ma matar shi waina. Shi abba ya koma ba inda amarya nan ila yawmil qiyamati, iska ya kwamce amarya ya kwamce ango. Saboda haka a ga ta an ganci. Malam Haruna ba kai ba, sai kuma me?
فكيف كان عذابي ونذر.
To Allah ya ce a tambayi ka kai mai sauraron wa'azi, fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya kaga azabar Allah ta irin wannan iska da wanga wa'azin Allah, kana so a ce a zamanin nan da kai ciki aka yi ba mu so ya Allah.
ولقد تركناها آية.
Shi ma mun bar shi ya zama aya ga mutane. Sai me?
فهل من مدكر.
Allah ce fa hal min mudakkir, cikin ku ko akwai mai tunani ya sa idon basira ya saurari wa'azin gaskiya aiki da shi da alqur'ani? Akwai mu ga ya Allah.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Mun sauƙaƙe alqur'ani in ji Allah lizikir, don ayi wa'azi ba don a ɗora daga da layu ana.
فهل من مدكر.
Fa hal min mudakkir, cikin ku ko akwai mai sauraron wa'azi ya aiki da shi?
Ga munan ya Allah.
كذبت ثمود بالنذر.
Samudawa sun kareta ga masu wa'azi. In ka kareta mai wa'azi kafin ka zo, ba Samudu ya kareta. Su Samudawa ba su yi tsawon Adawa ba, amma Allah ya ba su ƙarfi su kuma. Saboda ƙarfin da Allah ya ba su, in suka yi gina ruɓaɓa irin wannan, in mutum guda ya zo ya sa hannu ya ɗan haka, wa irin huta ga da aka yanzu bango yana ɓarkewa ya faɗi. Saboda haka Allah ya ce ina suke yin gidajensu?
وتنحتون من الجبال بيوتا فرهون.
Duwatsu manya-manya waɗanda sai ka ɗaga ido ka duba, dutse gudan ƙato gashi nan iri na farauta, shi suke zuwa a sassaƙe, a yi taga, a yi ƙofa ciki ake kwanci saboda tsananin ƙarfin da Allah ya ba su. Amma sun kai labari ko yaya da suka ƙaryata wa'azin?
فقالوا أبشر منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Su ko abin da ya ba su mamaki, a ce a basharan, a ce wani namiji minna daga cikin mu, mu muka aihwai, mu muka yi abokin angon babansa, mu muna na aka auro uwarsa, aka kwanta da uwan, har uwar ta samu aihuwa, yanzu dan yaron nan shi zai ce shiryar da mu. Shi abin da yake ba su mamaki kenan. Wai dan yaron nan, wai duk malam wani da malam wani da wani duk ba su gane ba, uba ne fa bai ciki, wai shi ɗaya gane. Kun ji kafiran farko mamakin da suke, kila yanzu akwai wasu irin ne.
ألقي الذكر عليه من بيننا.
Suna cewa a'a, yanzu ana ba shi wahayi tsakaninmu, a ɗauki annabta a bashi mu a ƙyale mu, a ce shi ne kawai zai gane musulunci, mun ba za mu gane ba ne.
بل هو كذاب أشر.
Suka ce kai, kazzabu, makareci dai ne kawai, kazzabun ashir, makareci na kuma shi mutum ne kawai mahaukaci na, bai san abin da yake yi ba. Saboda haka yana ɗauka wani girman kai kawai yana ɗora wa kansa, da ba haka ba da sai ya saurari abin da ake gaya masa. Sai kuma me?
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Allah ya ce saya alamuna gadan, ba shakka gobe ranar tashin kiyama za su sani da su da shi wa an mahaukaci. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ɗayan ku bai cika sai in wani makiyin Allah ya kasance mai mahaukaci. Idan da duka ji mushriki ya ce mahaukacin banza dohi, to shikenan ka gode ma Allah, imanin ka ya kai gaya. Sai kuma me?
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Sai suka bi wani irin dutse mai ƙarfi, suka ce kai Sale, in dai kana son mu yi imani da kai, to dutsen ga ya ɓare sai mu ga wata taguwa ta fito. In taguwa ta fito za mu tabbata kai annabin Allah ne, kamar yadda aka yi ma annabi a baya ko? To sai ya addu'a kawai sai dutse ya ɓare, kawai sai taguwa har ta zo ma da ciki, ta zo ta aifu ma ga ta da ɗiyar. Sai Allah ya ce to taguwa ga da sun ka nema a kawo za su yi imani, to za mu aike ta zuwa gare su, amma wata jarabawa ce gare su. Amma kai annabi Sale, ka zura musu ido kawai, ka ci gaba da kallon su, ka ƙyale su kawai. Me ya ƙarshe?
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم.
To sai dai suka taguwar Allah ce ga doka, ka ba su labarin ruwan da ake shafa akwai rabo guda biyu. In taguwar ran Litinin ya kamata je rafi ta sha ruwa, to su kada su sha a wannan rana sai Talata. Kuma duk gona da ta shiga kada ɗayan ku ya kama ta da manufan ya kashe ta, a ƙyale ta duk inda ta ga dama ta ta'akulu.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Mun ji wannan.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Mun ji wannan, mun ji wannan. Fazaruha.
فذروها تأكل في أرض الله.
Abinda addoka tunda su suka nemi a kawo taguwa na zama bata ci abinci ba, taguwa na zama bata sha ruwa ba, su suka roƙa kuma a kawo, sai Allah ya ce to ku ƙyale ta. Ran da take shan ruwa ita ɗaya ke sha, ran da take ci cikin abin nan gona na ku kada kowa ya mata faɗa, a ƙyale ta. Amma suna nan akan haka, aka ce in har kuna da buƙata za a tsira muku da mamanta ku riƙa tatsawa kuna sha, amma taguwar Allah ce ku bari ta ci a ƙasan Allah, kada kowa ya same ta da cuta. To ranar suka taru suna mitin, kai haka muka zama duk da tsageren yaran ga da gare mu, mu zauna cikin garin mu ana mana walakanci. Yadda aka kawo yaran da take shan ruwa kan mu sha, kuma ta ɗaya shiga mana gona tana mana kauɗi. To ya kamata? Sai wani ce dokan nan da an ka ce in mun soke ta bala'i na shaho mu, a soke ta. Sai aka kama shawara, to ya kamata wani tsagera za a sawa?
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
In ana wa'azi, miyagun malamai za su taru suna mitin, ya za mu yi mu watsa wa'azin nan? Yaran nan fa in muka yi wasa za su cinye garin nan. To suna cikin mitin sai a ɗora tunan, oh, gidan Maude akwai ɗan ƙogaro, kowa san shaidani na, a haɗa shi da yayi ta jifan. Kun san haka ake yi. Su ko suna can gida zaune, in sa ta waye je wani abu an kai halar garin ga su ko suka turo.
Sai ka suka Abdullahi ibn Ubay ko ma yake cikin gidansa, shugaban munafukan duk duniya, bayan Ka'abu ya mutu a suratul Hashar, sai Abdullahi ibn Ubay, shugaban munafukan duk duniya, sai ya sa dutse cikin bindo ya juya juya, sai ya dubi taro inda annabi yake wa'azi, sai ya kaɗo, sai kan wani kawai ya fashi, sai a yi mai aski a kona ta kaba, ana tabarma ana liƙa masa. In ya fito sai ya ce, "Oh, wani misa ne ka yo ni nana?" Sai ya ce, "Ai wani a sha ina gida man da lahiya ban sani ba." Shi na koyayi. To haka miyagun malamai suke, munafukan Allah. Za su je gida su tara jahilai, su dunguzu jahilai, ku sai ku hana wa'azin ma, ku jehe su, ku yi kuwa wal gaufihi ko.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Ci gaba. Kafirai suka ce ma ƴan uwansu, yaransu, mabiyansu, kada ku sauraro ga wannan alkur'ani da ake karantawa, ku gudu ku tahiya ku. In ma dole ya kama an kulla wani abu kamar lasfika, sautin mai wa'azi yana kaiwa kai, in ma kuna wurin ku dinga yin ɗumi ko ku dinga jiwa ko ku dinga kuwa. In kuka yi haka akwai tsammanin ku yi rinjaye, ba a gane manufar gaskiya abin. To sai aka ɗora tunani, ai akwai ƙuddaru, shi an ka faɗa mai ana son a soke tago ga ta Allah, shi kai ai an gama. Sai shi na a wani kalalle ka tunani, ai wani in ya to a an gama. Sai suka kire su, wanda ya yi kowa taɓewa in ji Allah da gaske suka kirai shine ƙuddaru. In mutum ya ce ma kai ƙuddarin ci gare ka, ya halaka ka wallahi. Shugaban 'yan taurin kan duk duniya shi ake ce ma ƙuddaru. Shugaban munafukan duk duniya shi ake ce ma Abdullahi ibn Ubay. A da kahin Umar ibn Qais ya musulunta, duk inda wani mutum yake mai son mata, Umar ibn Qais ya shi dan shi zakari ne, ko kwanci bai ko wando bai sawa. In mulki gare ka kana faɗa da addinin Allah, Fir'auna yana mallakar state 1000, local government headquarter 12,000 yake mulki. In Karuna, in kuma kana kurin kuɗi gare ka, Karuna yana ƙasa ya bar duniya, makullai ne kawai na shaguna ɗaya ɗaya an ka ɗaiɗaiɗai an ka tara, sai an samu raƙumi 70 suke iya ɗauka makullai ne, ko su da ke suke takawa. Don haka ya mutum ke in ko tsawo gare ka, kana da girma, kana da tsawo sama ka tashi, bari ka sai wai kana da ƙarfin bugun masu wa'azi ko ka balle loudspeaker masu wa'azi. A adawa sun wuce. In ko ɗan dambe ne kai ko ɗan kokuwa, wai kana jin ƙarfi, samudawa sun wuce.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Da yawa mun ka halakar da tsagera 'yan taurin kai waɗanda suke makiya Allah masu faɗa da gaskiya, da yawa mun ka halaka su. Allah ya ce a tambaye ka cikin adawa da samudawa da irin su Ƙaruna da sauran irin su Lamaruzu da Abu Jahal, Allah ya ce a tambaye ka da irin mutanen Annabi Lut, kana iya jin dan motsin su ko suna wani gari ko akwai kingin su nan tawa ko wani gari kana ji? Babu. Duk Allah ya darkake su. Wa kullun dammarnahum tadmira, dukkanin su mun darkake su darkakewa ɗaya, duk an halaka su baki ɗaya. Kudaru da ya zo sai aka gaya mai ta ai an gama, ya ɗauki kawai wani irin haruga ya te daɗi didin taguwan nan kawai ya nishe ta, ya ɗiye ta ta sheƙa ta tsage dutsen ta ɓoye ciki. Wannan ya da ta ɓoye cikin dutse ita ce za ta fito in an kai kusan tashin kiyama, inda Allah yake ba da labari cewa
حتى إذا أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allahu akbar. Allah ya ce ba a tashin kiyama sai mun tsirar da wata dabba ta fito daga ƙasa tana magana da mutane. Wannan dabba ita ce ɗiyarta wadda ta sheƙa ta ɓoye cikin dutse ta fake, dutsen ya mahe, sai kusan tashin kiyama za ta fito. Za ta fito da sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, in ka koma can cikin sura ta 27 suratul Naml. Sannan za ta fito da wani irin hatimi na Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, za ta riƙa magana da mutane. Sai dai in ta wuce kaɗan sai rana ta hudo daga yamma ta yi gabas. Annabi ya ce kowa rayuwarsa ta kai a wannan zamani sai ya shiga wuta, domin mushrikai da yan bid'a ɗaya za su ragewa. Allah ya kiyaye, kada Allah ya jinkirta rayuwar mu a wannan lokaci domin masiba ce. Annabi ya ce a zamanin nan zaka ga kabari sai ka yi ka ce, oh, a kabarin wani ne, a ce dai ni ne a ciki, saboda tsananin masibar duniya. Allah ya kiyaye. Bayan ya soke ta, Allah ya ce fadamdama alaihim.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
To kai ko baka san Qur'ani ba, da jin an ce fadandama ka san akwai magana. Eh, Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim.
Allah ya darkake su ya kwaƙe, kamar ka ɗauki jariri ka kada tsakiyar kwalta, jirgin ƙasa ya sheko bai da burki, yana ɗauke da buhu 1000 baya gare, ya take bai da burki ya kwaƙe yaron nan ya wuce. Ya kake tsammani za a darkake shi a lafe shi kila ko alamun sa babu. Azaban fasawaha, sai Allah ya daidaita ta da wanda an kai mitin, da amaryar da a gida, da matar da a gida, don siginan da an yi siginan sai ya zage wando ne, shi na wa'azi ga ya tsaye, shi ko wanga ya hormai wai shi gani sai ya faɗa ma Allah duk abin da Allah kai yi. Ran nan rai ne ya ɓaci, yanzu ba ma karɓar wa'azi ake ba, suka ake ma da dariya da kuma yin aikin yana kallo. To sai ya tunani abin da ya dace da shi, ya koma gonansa, manomi na, sai yana zuwa daji, kusan gonansa ya kai kusan kilomita 4 daga gari ko mile 4. Wato yana sai ya tafiya shi tun da jijihi, bai dawa sai bayan tsakiyar dare ya laɓaɓo ya shige gida. Yana da wata mata munafuka Allah, wannan mata ɗin wa'ila Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari ta halaka. Ta faɗa ma kafirai, in an yi baki gidanmu, inda daddare ne ku saurari wuta, in kun ga hasken wuta to ku zo akwai baki. Inda rana na hayaki zai tashi, in kuka ga hayaki to ku zo akwai baki, tunda shi bai yi musu ku yi musu. To Annabi Lut alaihi salatu wassalam, da Allah ya kai ƙarshen abin da zai ba su na jin daɗin rayuwa, sai ya turo mala'iku guda uku. Ya ce amma su fara biyawa gidan Annabi Ibrahim. Bayan sun biya gidan Annabi Ibrahim, ya kawo musu abinci, amma sun yi kyamacin abincin, ba su ci abinci ba. Sai daga baya hankalin shi ya tashi, ya gano mala'iku ne na Allah, Allah ya aiko su. A har ya tambaye su, yace bayan sun yi masa bayani, yace ina za ku je? Inna
قال وما خطبكم أيها المرسلون؟
Bayan ya fahimci mala'iku na, sai ya tambaye ku, mi Allah labarin ku ya ku wayannan manzanni?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Mu an aike, sai su ce mu an aike mu na zuwa ga mutane masu laifi, mutane Annabi Lut alaihi salatu wassalam.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Za mu tai mu jewa musu ruwan duwatsu, mu yi barbalin bala'i da lugudan bala'i ƙasar Jordan inda mutanen Annabi Lut.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Kai fa in ka fara jan ayar Qur'ani ba ka jin hasu. Bayan sun isa sai suka iske shi gona su uku. Da zuwa gona suka same shi, sun same shi na da rana. Sai suka yi mai sallama, sai ga alama baki ne, Larabawa na, bai gane mala'iku bane. Sai kawai tsoro abin nan, wani abin damuwa ya kama shi. Falamma
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Na'am.
وقالوا لا تخف ولا تحزن. إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك قدرناها من الغابرين.
Allah ya ce da bakin nan uku suka zo ma Annabi Lut, sai huskar shi ta takura, ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi. Ya dai tabbata in kai bako ina za ka kai shi? Masauki ya ci abinci. To gashi yayi baki kuma gashi da rana. In ya tafi garin, mutanen garin suka hango Laraba irin waɗannan, za su taso su ce sai sun yi musu luwaɗi. Shi kuma yana ganin sun yawa balle ya kare su, sai ya kuntata, hankalin shi ya tashi. Su ko Allah ya gaya masu duk irin hanzarin da ya ba su, su ce ɗaya a tai gari. Dama manzanni ne na Allah, amma kar ku halaka kowa sai yayi addu'a da kai ne ya ce Allah ka halaka su. Bayan kun ce amin, ku gaya mashi ku ko su wane ne ku. Sai ya kankanta kane sai to mu je. Kama hanyar gari Jordan, sai ya ce baki kada ku ce ban saukar da ku ba, to ku dai zo mu ci. Wai yana sauraren su ɗauke mai su wuce, sai suka kama tafiya, kallo ne kawai suke, Laraba guda uku bai san musu ba. Sai da ya kusan kai gari ya ce baki to ku dai zo mu ci. Yana so ya faɗa musu yana jin kunya. Sai da ya tabbatar da tilas isa gari za su yi, sai ya ce to in mun ka isa gari za ku iske mutane mu suna gaugawa zuwa gare ku, ku yi haƙuri, waɗannan mutane su a sherin su a mahi sherin al'umma a bayan ƙasa. Kun ji aikin su da suke yi, sun ban mata suna can suna saduwa da mata ƴan uwansu suna maɗigo, su maza mata suna can suna maɗigo tsakanin su, maza su kuma suna nan suna luwaɗi. Saboda haka in muka je duk abin da kuka gani ku yi haƙuri ku daure, haka Allah ya kaddara da mu. Suka kama hanya da zuwa bakin gari sai ga bafade guda ce kafada, yace yau ga lutan da baki Larabawa jawur, ga su can jajir, yau akwai haraka. Gaba ɗaya sai gari ya fashe kawai har da kiɗi.
وجاءه قومه يهرعون إليه.
Sai baki mutanen garin suka zo wurin Annabi Lut suna gaugawa zuwa wurin shi.
Yayi baki suna so kowa ya taho ya kama.
ومن قبل كانوا يعملون السيئة.
Kafin wannan rana aikin su suna aikata mummuna aiki, shine luwaɗi da maɗigo.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزني في ضيفي.
Na'am. Sai yana jan hankalin sai na ya mutane na, ga ku da mata tare da ku, wayannan matsayatsiya suke gare ni, saboda haka ku yi haƙuri in auren muku, kowa ya samu mata da yake so ya aure, ya fi abun nan bisa ga a ce a taru ana luwaɗi da abun nan bai dace ba. Sai ya ce ku ji tsoron Allah, kar ku bani kunya cikin bakina, sun ga girma na, sun ga darajata, aya za ku to ku bani kunya gaban mutane? Sai mutane suna cewa me?
قالوا يا لوط ما لنا في بناتك من حق.
Suka ce kai mu ba mu son diyanka matan, kai ba mu son mata, kai maza muka so, ka san duk abin da muka so.
وإنك لتعلم ما نريد.
Ka duk san abin da muka so Lutu, ka duk sani, ka duk sani, ba matan muka so ba, ka san abin da muka so. Me?
أليس منكم رجل رشيد؟
Sai Annabi Lutu ya ce a'a, yanzu alaysa minkum rajulun rashid, cikin ku babu mai wa Allah shi bar min bakin ga shi saurari magana ta, dan Allah shi shiriyu shi ƙyale bakin ganawa saboda Allah, yanzu cikin ku babu mai wa Allah. Annabi Lutu sai ya addu'a ya ce Allah, don ga su suna tayya so su ana faɗa a jawo wan guda guda ya nuni mala'ika Mika'ilu ya ce shi zai wa luwaɗi, guda ya zaɓi Jibrilu ya ce shi zai wa luwaɗi, guda ya zaɓi tumun dare ya zaɓi Azra'ilu mala'ikin mutuwa. Eh, ai abu ya lalace ko? Allahu akbar, Allahu akbar. Shikenan ya ɓata huska yadda bai wanga da ya zaɓa yadda bai ya harare lokaci bai yi ba. Sai Allah ya ce ayi akai, ba irin wasu ba, Allah ya kiyaye, Allah shirye da mu. Shikenan sai ya ce Allah, Allah ka halaka wa'in ga mutane. Malaika Jibril ya ce amin. Ya koma ya dibe su sun taru, sun taru, ga dare yayi dare sun kiwatsewa. Ya ce Allah, Allah ka halaka wa'in ga mutane. Mala'ika Azra'ilu ya ce amin. Ya sake yi addu'a ƙarshe. Mala'ika Mika'ilu ya ce amin. Sai mala'ika Jibril ya ce kai dakata, dakata Lut, mu fa ba Laraba ba ne, mu mala'ikun Allah ne.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك.
Ya Lut, mu manzannin ubangijin kana, ni mai magana da kai ni mala'ika Jibrilu ne, wannan Mika'ilu ne, wanga da ya kutun kutun da fuska shi an mala'ikin mutuwa Azra'ilu aiki ne ta hoyi yanzu yanzu. Abin da nika so da kai kawai kai haƙuri. Daga nan ashe suna ta suna miti wai a koma gida a kwakwanta, tun da sai ayo sammako a tawo ayi ayi wanga shi ka taci biyar kawa ne kajiya daga kai sai ni kenan shi an ma'ana. Eh, wato wanga kai wani ka riga ni, to wanga na ka zaba, to in kai sai ni kamar shaka bani ga ruwa ko? Eh, Allah ya kiyaye. To ci gaba.
فسهر بأهلك بقطع من الليل.
Sai Allah ya ce Lut, ka bari wani yanki na dare, in dare ya sun je sun kwakwanta kowa ya bacci, ka tada ahli sunna mamonai kamar da Annabi Nuhu yayi mutanensa suka shiga jirgi, kai ma ka tada ahli sunna su tattara gaba ɗaya su ma su fita daga cikin garin su yi ta tafiya. Amma akwai doka, wala
ولا يلتفت منكم إلا امرأتك.
Na ita kuma fa
إنه مصيبها ما أصابهم.
Shikenan ga doka za mu kafa. Kun san mushriki da dan bid'a an kafa doka takawa yake. To mata ga ku kun san makiya Allah ce ko? Sai Allah ce to ga doka za mu kafa, in kuka fita garin ya Lut da kai da sauran ahli suna kada kowa shi waiwaya. Amma ha matarka tunda munafuka Allah ce, duk abin da ya same kafirancan zai same ta tunda ba ta cikin masu imani. A wuri ɗaya take da kai ba ahli sunna ba ce ita ma. Saboda haka waiwaya za ta yi, kwamce ta ko za a yi. Gaba ɗaya suka yi kama tafiya, suka yi ta tafiya.
إن موعدهم الصبح.
To sai Annabi Lut ya ce yaushe na za a halaka su? Sai mala'ika Jibril ya ce in asubahin ta yi. Sai ya ce a'a, daga yanzu har asubahin. Sai sun kace masa alaysa me?
أليس الصبح بقريب؟
A'a Lut, yanzu nan da subahin har wani wuri na mai nisa, ashe ba kusa kusa ba ne, bibi daren da muke ciki yanzu, nan da subahin ha ba kai haƙuri. Allah ya ce mu bari sai subahin ta yi, don lokacin bacci ya yi daɗi ai. Saboda haka kai hankuri mana. To da subahin din ta yi fa, mala'ika Jibril ya sa fifikansa Sadom ya kece bangon gabas na iyakar yawan ƙasar, ya kece bangon arewa, ya kece bangon kudu, ya kece bangon yamma.
Ya koma can ƙasan ƙasa min duburiha, daga can ƙasan ƙasa bakwai ya tallabo ta min duburiha, wa hatta ra'ayul afalaka wa hatta sami'u tasbihal mala'ika thumma qallabaha bihim. Ya tallabo ƙasa, ya tittibo, ya tittibo ruwan duwatsu kuma na rasa ruwan duwatsu, ko wani mutum guda suna ne na ga dutse ɗaya. Shi ko yana can ƙasa yana tallabowa, sai da sun ka fara ganin falaki falaki, sai da sun ka fara jin tasbihin mala'ikun sama ta ɗai, sai Allah ya musu juyin waina ji. Wannan ayar Qur'ani ta faɗi haka.
ولما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Da lokaci yayi, wa'adinmu ya zo, Allah ya ce sai muka mai da sama ya dawo ƙasa, ƙasa ya dawo sama. Tashin hankali guda. Har ruwa ma suka yi kingi wurin bayan an birkice su, an samu wasu ruwa sun yi kingi. An ce in mutum ya ɗibe su a can ƙasar Jordan yanzu aka tuna nan, idan ka yi wanka da su ƙazuwa ba za ta kama ka ba. Sai kuma me a gaba?
منضود مسومة عند ربك.
Kaman da faffe ne duwatsun waɗanda an ka wato abin horewa daga Ubangijinka, wani irin yumɓu ne da faffe wanda yake Allah ya sanya duk bala'i yana cikin wannan abin, haka yake faffadawa ga al'umma. Sai ka koma
وما هي من الظالمين ببعيد.
Ba wani nisa ga azzalumai, da Allah ya kawo fitina shikenan lokaci guda sai ya halaka su ya kwamce su.
إنا أرسلنا عليهم صيحة إلا آل لوط.
Musa ai musu wata irin kwatsatsa ta tsawa, duk sun halake gaba ɗaya, sai mutane Annabi Lut ahli sunna Allah ya tsira da su.
نجيناهم بسحر.
Mun tsira da su a subahin su, ba mu halaka su ba.
نعمة من عندنا.
Allah ya sa ka samu fahimtar addini, Allah ya tsira da kai ya kai saura wuta, ni'ima ce daga wurin mu inji Allah. Allah sai ya so ka yake sa ka gane addini.
كذلك نجزي من شكر.
To haka muke sakan kama ko gode ma Allah ya aiki, za mu sakan kama mu halaka makiyinsa, shi ko mu kai shi aljanna.
فكيف كان عذابي ونذر.
Fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya kaga wannan azaba da an kai wa mutane Annabi Lut da gargaɗin da Allah ya musu, kana so a ce da kai ciki? Ba mu buƙata.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Mun riga kafin mu yi musu wannan bala'i, mu kawo musu wannan masiba, mun riga mun yi musu wa'azi, mun tsoratar da su, amma sai suna shakka akan abin da masu wa'azi suke gaya musu, shi ya kai su ga wannan hali.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Babu shakka sun nemi Annabi Lut daga bakinsa, sun nemi sai sun yi jima'i, sun yi luwaɗi tare da ainihi bakin Annabi Lut, sai muka shafe idanunsu ga ganin gaskiya, sai muka halakar da su.
فذوقوا عذابي ونذر.
Sai Allah ce fazuqul azabi wa nuzur, sai ku ɗanɗani azaba ta da gargaɗi na.
ولقد صبحهم بكرة عذاب منقعر.
A subahin sun waye wata da kamar mai ɗaci, mai tsananin gaske, mai wahala, mai masiba, duk sun halake baki ɗaya.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Ga wani kigo Fir'auna, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu wa'azi sun tai masa amma ya ƙareta. An yi masa wa'azi amma ya ƙareta. Shi ma gaba ɗaya kusan ayoyi guda 9 Allah ya nuna masa akwai sanda, akwai macijiya. In ka koma cikin sura
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين.
Hakika mun kama mutanen Fir'auna da shi da shekaru na fari, shekara 7 ba a yi musu ruwan sama don ɗaya su yi amfani da wa'azi su gyara suka ki.
ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Mun kama su da kuma tawayewa na ƴaƴan itace, arzikin su na gona sai ya rage. Mun yi haka ba shakka don la'alla fil kalamin nasu la'alla fil kalamin lahi haqiqi. Mun yi musu wannan domin su yi tunani su ji tsoron Allah, amma duk da haka suka butulce mana. Sai kuma me? Wa asana ilaihim menene?
وقالوا ما معنا تأتينا بآية لتسخرنا فيها لك بمؤمنين.
وما نحن Suka ce duk irin aya Annabi Musa, duk irin aya da ka zo mana da ita don ka sihiri mu, kaga sun ɗaukai sihiri. Kaga ashe kafiran dama sun ɗauki malaman tsibo ba mutanen ƙwarai ba. Tunda malaman tsibo sihiri na suke yi ko? Abinda a sihiri, sihiri kalma ce ta Larabci. Ma'anar shi da Hausa mutum yayi wani aikin da zai saba ma al'ada ta ɗan adam. Al'ada ta ɗan adam idan an ɗauki jiki aka saka shi cikin wuta zai ƙone ko ba zai ƙone ba? Al'ada ta mutum ya ɗauki ƙarfe aka yanka masa in yana da kaifi zai huda ko ba zai huda ba? Zai huda, tunda kun san abun nan sai na Umar takobi an ka sare shi a balu ulu almajusi, takobi ya sa ya datse masa kai.
Ya hude shi da ciki da yuka ya faɗi ya mutu. Kun san Sayyidina Ali takobin sa aka ɗauke yana kiran sallah. Kun san Sayyidina Usman an duke shi. Kun san Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Daifa an jefe shi da dutse, kansa ya fashe, takulman sa ya cika da jini saboda ɗaya daga addinin Allah. To ashe tunda waɗannan abubuwa sun ka samu ƴan manya manyan mutane, kai yanzu in kai wata dabara, kai wani ƴan tsibace tsibace wanda haka sa hannunka cikin wuta ba a ga tako ne ka ba, kai hisuwa kana gwada mutane, to ka samu yabo kan nan ga waɗanda sun ka zo kallon ka, amma kai mushriki ne, kafiri ne.
فأرسلنا عليهم الطوفان. فأرسلنا عليهم الطوفان.
Sai Allah ya aiko ma mutanen Fir'auna bayan wa'ancan, Allah ya turo musu kuma ruwan tufan. Allah ya sa ruwa kawai ta mamaye gidajensu da gonanakinsu, kawai ga ruwan, amma ruwan na masiba ba na alheri.
والجراد.
Kuma Allah ya turo musu fara, sai kaga ana yawo buhu buhu da fara ana zuwa ana saidawa cikin wa'azin da aka yi masu.
والقمل.
To da an ka jarabce su da kaya, babban mutum yana ofis zaune yana rubuce rubuce, soja ne shi, sai kawai ya ɗora bayan wando yana kaya, duk Allah ya turo musu kowa kaya kaya ƙasa kaya sama, don ɗaya su abun nan su yi tunani su gyara. Sai kuma me?
والضفادع.
Allah ya turo musu kuma kwaɗi, kana kwance bisa gado sai kawai ko da ka farka sai ka ji kwaɗo ga hilan ka kwa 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 kwa, ko ina in ka taka sai ka ji ka laɗe kwaɗo ko ina cikin gida da sama da ƙasa, in ruwa ka ɗebo ka sha kwaɗo na cikin ofis kwaɗo, cikin gida kwaɗo, bisa hanya kwaɗo, ko ina Allah ya turo mai Fir'auna.
والدم آيات مفصلات.
Allah kuma ya turo musu jini, sai mutum ya ɗibi ruwa lafiya lau, ya yi haka ya sha, sai ga kawai sun kiɗe sun koma jini. Sai ya cika bokiti ya je wurin wanka, ya sa hannu ya watsa, sai ga kawai ya kwaso jini. Allah ya jarabce su da wannan. Sai kuma me?
آيات مفصلات.
Allah yake ayoyi mufassala daki daki ko wace iri. Kamar da yanzu ka ja aya duk akan al'adu ka nuna ga hujjarka ga hadisi ga aya, amma a ki, to haka Fir'auna shi ma yayi.
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To idan muna son mu takaita daga wannan magana ta Fir'auna, sai mu ga wata rana yayi planning ɗin da yayi, wato shiri, ya shirya don ya halakar da Annabi Musa da mutanensa. Allah subhanahu wataala ya kaddari suka bi su. Yanda abin ya auku da daddare, in ka koma can cikin suratul shu'ara kuma zaka ga irin wannan bayani, ko da ke bayanin Fir'auna ya shigo cikin surori daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah ya yi haka don shi nuna muku bai ga wani kafiri da ya kai Fir'auna ba. Saboda haka an kawo maganarsa da yawa.
إنه كان عليا من المسرفين.
Duk wani mai ɓanna in ji Allah, Fir'auna a samansa. Don haka a ranar kiyama za ka shiga wuta ma layi layi za a yi, layi layi, shine ake cewa yau mana da kullu unasin.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Bari mu ɗau tafsiri ɗaya, ɗayan ya fassara akan cewa annabawa, ɗayan ya fassara akan cewa komi aikin da kake yi kana da shugaba. In mazinaci ne kai kana da shugaba, in luwaɗi hake yi, ai mun ce alja'u a shugaba ko, to kowane zai zo ya tsaya, duk ƴan uwansa na ɓanna sai su bi shi baya. Ana ta tsine ma juna, ana ta fadawa. Dama sirati na kun san za a gittawa can cikin sura ta 19, suratul Maryam, Allah ya wannan magana. Sirati ne za a gita, bai wuce girman sirarin gashi ba, ya kai kamar misalin mile 12, za a gitta shi bisa ga jahannama. Jahannama ba fara bace, baka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da mala'iku suka zauna shekara 1000 suna zugan wutar jahannama, sai ta yi farakal, sai mala'ikin da ke tsaron wuta ya ɗauka ya lasa ya ji bata nina ba. Aka sake shekara 1000 ana zuganta, sai ta koma ja kaman garwashi, ya ɗauka ya lasa ya ji bata nina ba. Ya sake shekara 1000, sai da aka yi shekara 3000 ana ta zugan jahannama, sannan ta yi baka bakin kirin. Wani hadisi ya nuna in ka kalli jahannama minti 5 idanunka na daɗewa su ba gani saboda tsananin bakinta da masibarta. To an gita wannan sirati sama, wani zai zo saboda aikinsa na ƙwarai na sai ya tattaka ya ƙetare, wani ko shine dan zina, wani bai damu da ibada ba, wani ko dan luwaɗi ne, wani ko dan bid'a ne, wani mushriki ne, wani dan tsibbo ne, wani dai gashi nan, wani da ya taka, wani sai ya yi rabi kawai sai jahannama ta yunkuro, sai ya ji tsoro, sai sirati ya kace masa gwiwa kuma ya fada abadan abada. Sai kuma me menene ka tuna?
وقال موسى ربنا إنك قد آتيت فرعون وملئه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Da ka yi tunanin wata aya in
ربنا ليضل عن سبيلك.
To ci gaba.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Da ɓarnarsu ta yi ɓanna, ta Annabi Musa ya ɗaga hannu ya addu'a ce, ya Allah, ka ba Fir'auna da mutanensa mulki, Allah ka ba su mulki, ka ba su dukiya, ka ba su ƴaƴa, Allah dan su riƙa amfani da irin waɗanda abubuwa suna saba maka, suna ƙetare haddi.
Ya Allah, abin da nake roƙonka duka halaka su, Allah shirye su ma kaka shirye da su ma daga yanzu da abin ya kai haka. To daga baya sai Allah ya ce masa to ku yi tafiya da daddare, kai bi ibadiya innakum mutaba'un, fasari bi ibadi ko fasari bi ibadikum mutaba'un. Suratul shu'ara'i kawo duk wanda ka kawo mana za ta yi daidai a wurin. To sai Allah subhanahu wataala fasari bi ibadiya bi ibadi laylan innakum mutaba'un.
وأوحينا إلى موسى أن اسري بعبادي إنكم متبعون.
Sai muka yi wahayi ga Annabi Musa cewa ka yi tafiya dare tare da bayina, amma za a bi ku da daddare. Annabi Musa ya tada mamunai da ya tada su, kuma aka kama hanya aka yi ta tafiya. Bayan an yi ta tafiya sai suka kai ta suka iske ruwa, kuma teku ta riga ta gita ba wani ƙetarewa. Amma Allah ya ce wa Fir'auna zai bi ku, zai bi ku daga baya. To shikenan da safiya ta waye sai dai kawai Fir'auna an ka bincika Annabi Musa da mutanensa sun riga sun yi lodi kuma sun gudu. Bayan sun riga sun gudu aka bi su. Tun ba su tsinkaya kuwa sai Fir'auna ya fara tsinkaya, ai ga Annabi Musa can da mutanensa. Sai ya kama kirari har yana tuna musu yana cewa ai na ce muku wa ana rabbikumul a'la.
فحشر فنادى.
Ci gaba.
وقال أنا ربكم الأعلى.
Sai yana ce musu, yana ce ma talakawansa, dama na gaya maku wa ana rabbikumul a'la, ni ne ko da akwai wani Allah Annabi Musa to ni dai Allah sama gare shi. Saboda haka ya ce kun gansu can na ce su tsaya dole sun tsaya, ashe teku ta hana musu Annabi Musa ƙetarewa. Tun suna tsinkaya ƙurar Fir'auna da mutanensa har suka fara ganin ga suna isuwa gad da gad. Sai raunana daga cikin waɗannan mutane suka ce inna lamudrakun.
قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Sai raunana masu jin tsoro daga mutanen Annabi Musa suka ce subhanallah inna lamudrakun, lalle za a iske mu ga Fir'auna nan ya kawo gadda gadda mutanensa.
قال كلا.
Annabi Musa ya ce kalla, Allah ya yi mana alƙawali zai tsare.
إن معي ربي سيهدين.
Tare da ni akwai Allah zai shirya da mu, mun na tabbatar da Allah bai bari Fir'auna iso nan ba mu tsere ba.
وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, sanda da arki ga hannunka ɗauke ta ka da kitekun. Sai ya ɗauka yadda kiteku mi teku ta yi fanfalaka.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Fanfalaka sai ruwa suka kece suka yi kamar dam. Wa kana kullu firqin ka tsawdin azim. Kowanne irin yanki ka gani na ruwa sun yi dan suna haɓaka, amma an kasa haɗe wannan ƙofa ɗin. Ka ce wani irin manya-manyan duwatsu ne guda biyu, ruwa iyaka idanunka sai su komo ƙasa, amma Allah hana musu su haɗe inda Annabi Musa ya daka. Wurin sai ya zama kamar kwalta, sai suka shiga kawai suka ƙetare. Bayan sun ƙetare kuma daga nan kuma sai kuma wa?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Sun mal'akarin sannan ga kuma saura mutane suka biyo su Fir'auna, su kuma fa.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Mun ka tsira da Annabi Musa da mutanensa gaba ɗaya suka ƙetare. Fir'auna ya zo ya shiga, ko da ya zo bakin ƙofa sai ya ga alama ga kamar gadar zareta. Sai ta to ku shiga, ku shiga, dole tura talakawa ne, ku shiga mana. Sai da ya ga alamar zai yi abin kunya, sannan ya shiga a ƙarshe. Na gaba bai kai ƙarshe ba, na baya sun riga sun shigo. Sai Allah ya yi musu mi kuma wa a garakana.
وأغرقنا ثم الآخرين.
Haka ne ko? Sai muka kawai Allah ya ce ruwan su haɗe tip, sai ruwa suka haɗe gaba ɗaya. Ya so ya musulunta a wannan lokaci da ya ga bala'i, ko kana iya tuna wajen can saman Alƙur'ani?
حتى إذا أدركه الغرق.
Dakata nan mana, har sai da abun nan dulewa na ruwa ya ci mu Fir'auna ya tabbata halakewa zai, don kowa ya riga yake mutuwa. Me ya ce?
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Kaji Allahu akbar. Billahi la ilaha illa huwa. Kowa Allah tsageranci ya nuna ma masu wa'azi taurin kai da waɗanda ke kira akan kitabu wa sunna, sai yayi irin wannan ƙarshe, sai ya ga manyan manyan mala'iku su Azra'ilu suna isowa gida ne, ya ce yayi imani, kuma Azra'ilu ya buga mai tsawa, imani baya amfanin sa. Don haka Fir'auna da ya ga fitina sai ya ce shi yayi imani da Ubangiji Annabi Musa da Harun, kuma ya yarda da babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya ce ni yanzu na musulunta. Allah ya ce masa al'ana.
الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Yanzu na kaka nuna kai ka musulunta, Yanzu ga da kaga fitina ko kaga mutuwa ko bayan kai da can kana cikin mabanata, ba mu karɓar tubarka. Dama cikin sura ta 3, a sura ta 4 a cikin suratul nisa'i, Allah ya yi magana akan cewa laysa til tawbati alal wa.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba tuba bace, bai karɓar wannan tuba ga waɗanda sun kaki gyarawa su tuba. Wai irin wa'in garta bari mu dan shete, in muka dan tsufa muka dan girma sannan mu dan tuba. Allah ya ce to ba tuba bace ga waɗanda sun kai mummunan aiki ba su gyara ba har sai da mutuwa, mala'iki mutuwa ya riske su, da waɗanda sun ka mutu suna kafirci, Allah baya gafarta musu, baya yi musu rahama. Saboda ka in kana tuba tun yanzu, kai ƙoƙari ka tuba kuma Allah ya karɓi tuban ka ya gyara. Sai kuma ne
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Da Allah ya ce yau
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
To idan kuka diba sai kawai munafukai wa'ancan wanda Allah ya tsira Annabi Musa da mutanensa, ciki kuma an ka sake samu wasu munafukan Allah cikin su. Suna kallo yadda an ka halakar da Fir'auna da mutanensa, suna gani su Allah ya sa sun ka tsere. Amma ciki an ka samu munafukan Allah sun ka ce a ai Fir'auna shi kan bai mutu ba, yana sai yana dambe da Allah. Wayan gaba da Allah ya tsira su aka ga magana. Kalli yadda mutum yake wa Allah tsageranci bayan ƙasa. Yanzu yanzu kana kallo Allah ya halakar da makiyinka. Sai da Fir'auna ya yanke musu jariri jinjiri ɗaiɗai har jariri 12,000 don ka a aihi Annabi Musa. Allah ya ji tausayin su ya tsere da su. Kalli irin wannan mugunya magana suke ma Allah. Wai shi Fir'auna yana ce yana faɗa da Allah. Sai Allah ya ce tunda haka ne kai Fir'auna za mu tsira da kai da jikinka don ka zama mutane aya. Sai ruwa kawai sun ka tallabo sun ka kaɗo tudu. Yanzu haka gawar shi na Masar sai an yi tashin kiyama kwata yana ganin ta wurin. Allah subhanahu wataala ya bar ta don ta zama aya ga mutane don a tabbatar da Fir'auna Allah ya halaka shi. Ubangiji Allah ya tsare mu da kafirci. Sai kuma
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Minti 5 ko Allah subhanahu wataala ya ce mafiya yawa ga ayoyinmu sun rafkana, ba sa iya saurarawa balle su saurari abin da ake gaya musu su yi aiki da shi. Don haka ya jama'atul musulmin, muke jan hankalin ƴan uwanmu musulmi. In mun faɗi wata magana, dama Allah subhanahu wataala ce fa in tanaza'atun fi shay'in
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Allah subhanahu wataala ya ce ina malaman na izala, ina malaman ɗariƙa, ina malaman gargajiya, ina malaman tsibbo, ina makiya Allah, ina ƴan bid'a, ina ƴan bori. Allah subhanahu wataala ya kira ku gaba ɗayan ku ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, in kuna jayayya akan wani abu, shay'in hunaka ismun nakira, in kuna jayayya akan wata matsala, farduhu ila Allah wa rasul, kuma da matsalan nan ga Allah, a tai a ɗauko Qur'ani, a tai a duba cikin hadisan manzon Allah, in kun samu ayar Qur'ani ko kun samu hadisi shikenan kawai, amma da sharadi in kun imani da Allah da ranar ƙarshe, babu batun jayayya, babu batun soke-soke. In kana da gaskiya dan me baka zuwa na ai makabala? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin rikicin za su auku. An Irbadi ibn Sariya da Abi Naji Irbadi ibn Sariya radiyallahu anhu qal wa azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baliga wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, fa qulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatun muwaddi'i fa usina qal usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum al-abdu fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, iyyakum bi muhadathati al-umur li'anna kull muhdathati al-bid'a wa kull bid'ati al-dalala wa kull dalalatin fi an-nar. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsawo ne, mai tsawo ne, hadisi ne dogo wanda Irbadi ya ruwaito dan Sariya. Yace wata rana manzon Allah a haji na wada, wanda yake wannan haji wato manzon Allah ya taka wani irin mataki, yayi mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa har ya sa wajilat min hal qulub, zukatan mu sun kariya, hankalin mu ya tashi, wa zarafat min hal uyun, wato idanuwan mu sun zubar da hawaye. Fa kunna muka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ka annaha mau'izatin muwaddi'i, kamar mai wa'azin ban kwana, kamar daga wannan wa'azi baka sake mana wa'azi. A wani littafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsammanin daga wannan haɗuwa da ni tare da ku a wannan hajjil wada, ba ni tsammanin in sake haɗuwa da ku irin haka sai ranar tashin kiyama. Don haka sai suka ce masa to ya manzo Allah, fa usina, kai mana wasiya.
Ka ba mu wani umarni wanda ko bayan rayuwarka mu riƙe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i rashidin, ina umurta ku da bin sunnan manzon Allah, ina kuma umurta ku da bin wato hanyar waɗanda suke magabata, irin su sayyidina Abubakar, irin su sayyidina Umar, irin su sayyidina Usman, irin su sayyidina Ali. Duk addini na ba su yi ba kada ku yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sam'i wa ta'a, ku saurara kuma ku yi da'a ga ainihi wa in ta'ammara alaikum al-abdu, ko da bawa ya sarautu akan ku, ku saurari maganarsa, ku saurari jawabinsa, matuƙar yana jan ayar Qur'ani, matuƙar yana jan hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da su man ya ishi minkum fa sayra ikhtilafan kasira, ko samu rayuwa mai tsawo daga cikin ku sai ya ga saɓani rikicin addini mai yawa, amma alaikum bi sunnati, ina amurta ku da bin sunnata, duk aikin da ban yi ba, duk addinin da ban yi ba, kar ku riƙe shi, wa sunnatul khulafa'i rashidin, iyyakum bi muhadisatil umur, ina hana ku daga abubuwan da an ka kaga bid'o'i. Yace domin me yasa haka? Anna kullu muhdathatil bid'a, duk abin da an ka kaga shi ya zama bid'a, farare ne, Allah ba ya son sa. Yace kuma dukkanin bid'a bata ce, kuma dukkanin bata wuta ta yi gaba ɗaya. Saboda haka ya jama'atul muslimin, muke jan hankalin mutane a ce adiba cikin wasiqatul ikwan, wato wani littafi wanda Sheikh Usman bin Fodio na Sokoto Najeriya ya buga, wanda hawa in za su faɗuwa suna kiran shi suna kurin suna da addini. A ce a duba cikin shafi na 20 yayi magana akan ko rubuta ayar Qur'ani ko ya rubuta sunayen annabawa sai ya tumbuke masa kansa wani shari ko ya jama kansa wani alheri, ya fada cikin babin sirri, ya zama shirki, ya kafirta. A ce a duba cikin Fatawul Majidi mai jan bango, mai jan takarda, ko mai ganyen bango, mai farar takarda, a ce a duba shafi na 120 akan tsakiyar shekara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka shay'an fala utimma Allahu lahu, kwara ce wani abu don magani kada Allah ka biya masa buƙata. A tsakiyar wannan shekara din mutum 10 sun zo su gaisa da Annabi, yayi mubai'a da mutum 9, bai ba mu na 10 ɗin hannu ba. Suka ce ya manzo Allah tare da wannan muke, ya ce ni na gan shi inna alaihi tamima, ga laya nan tare da shi. Mutumin ya barke ta yayi jiwa da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi hannu ya ce masa law mutta wa hiya biya duka mata falaha abadan, har inda ka mutu tana tare da hannunka baka ci nasara ka shiga aljanna. A tai a duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko haɗu da yaro a kwarkwada ya kace masa laya, yana da lada kamar ya yanta boya, shine Allah da za a bashi. In ka diba cikin Tafsirul Aziz, sai ka diba cikin Ahmad, sai ka diba cikin Baihaqi, sai ka diba cikin ainihin Duratun Nasihin, sai ka duba cikin littafai daban-daban, sai ka duba nan cikin wanga littafi da ake kira Azkarun Nawawi, sai ka duba cikin Kitabul Kaba'ir, sai ka duba cikin Waqi, sai ka duba cikin Muslim, sai ka diba cikin Nisa'i, sai ka diba cikin Turmuzi, dukkanin su manzo sallallahu alaihi wasallam ku sai ku samu Tawjihatul Islam, ku sai ku dubi Aqidatul Islam, ku sai ku samu Nisaihul Islam, dukkanin su an ruwaito hadisai ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka tamimatan faqad asharaka. Tamimatan ismu nakira, ko wace irin laya mutum ya rataya babu shakka yayi shirki da Allah. A sai a duba cikin Jami'u Sagir juz'i na 1 shafi na 156 zuwa shafi na 157, a Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul satakhruju min ummati aqwaman yashrabuna alqur'ana ka shurbihim al-laban, wa fi riwayatin ulaika hum sharrul umma. Da sanu za a ce mu wa'insu mutane za su rinka ɗauka alqur'ani suna rubutawa suna sha kwal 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 kamar yadda ake shan madara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani littafi ya ce in kun kai gare su wa'annan suna a mahi shirin halitta Allah a bayan ƙasa. Huzaifatul Yamani ya taɓa zuwa gaida mara lafiya, ya iske shi da kule-kule a wuyansa, ya katse yadda ya ce ya karanta ayar Qur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma yu'min aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha azim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.